Ba sai mu huta ba? Ai sai mu huta ne, so aljanna ta biyo mu nan, ba sai mun mutu ba. Ko ba haka ba? Ai ba sai an mutu ba. Ai duk condition din na shiga aljanna shine mutuwa. Eh, to inda ba ta ba shikenan an huta ba? Sai dai wanda ya yi ta sai ya ƙara yin wata. Ko?
الحديث.
Eh, har zuwa ƙarshen hadisi.
نعم، ليس فيه ما يحكم على موسى عليه السلام.
Malam bana kawo mana hujja ne ba ya kare mana Annabi Muhammadu cewa ba wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, annabawa ba sa saɓon Allah ko da ƙanana ne, musamman bayan su zama annabawa, musamman bayan su zama annabawa. Annabi Musa da muke ake ɗauko mana misalansa, an ce yana zuwa wasa da yara ƴan uwansa a bakin rafi. Sukan je ruwa irin al'adar yaranta na ƙauye ɗin nan. In sun je rafi kowa sai shiga ruwa, amma shi ko ya je zai shiga ruwan sai ya koma can gefe sai ya cire kayan shi don kada ga al'aurarsa. Dukkan mun nan wanda ya girma tare da sa'o'insa ya san irin rayuwar da suke, ya san yadda suke rayuwa bakin gwargwado na yaranta. Wani abin sai ya gaya maka, sai an baka labarin shi. To in sun fita, shi baya cire kayan su cikin mutane don kada ga al'aurarsa. Wannan na nuna tsarkinsa tun yana da yaranta kenan. To balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Aisha alaihi salatu wassalam ta ce ba ta taba ganin al'aurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi da ma'aiki cikin mayafi ne na sunna. Saboda haka wani mutum bai taɓa ganin sunna, wato al'aurar gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Iyalinsa balle wanda ba iyalinsa ba. To annabawan Allah ba sa saɓon Allah. Gashi ana gaya maka ka sani akan Annabi Musa alaihi salam, balle kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ليس فيه ما يحكم على موسى عليه السلام.
Wannan ba abin da za a yi hukunci cewa Annabi Musa ya yi ɓanna, ya yi shi ya kashe wani mutum ba ne.
نعم، وفعل ما لا يجب.
Cewa ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba.
نعم، إذ هو الظاهر الأمر.
Domin a fili ya nuna ya yi abin da bai kamata ya ba, shine ya kashe wani mutum.
نعم، بين الوجه.
A yadda abin ya nuna a bayyane a yanayinsa.
نعم، جائز الفعل.
Kuma abu ne wanda yake mai yiwuwa ne ya kashe mutum ne.
نعم، لأن موسى دفع عن نفسه ما
Dafa an nafsi.
دافع
Annabi Musa ya kare kansa ne.
نعم، من أتى اختلافها.
An gane ko? Dafa'a ya tunkuɗe, dafa'a ya kare kansa ne kawai.
نعم.
Man atahu.
نعم.
Ya kare wanda ya zo masa ne li itlafiha, don halakar da shi.
نعم، وقد تصور له في سورة الآدمي.
Aka suranta masa shi a cikin sura Annabi Adam.
ولا يمكن أنه علم حينئذ أنه ملك الموت.
Wai yana magana ne akan ba a ce ya bugi, ya cire wa mala'ika mutuwa ido ɗaya ba? To ai shi ba wani ya yi niyyar ya cire mala'ika mutuwa a ido ba ne. A shi ne ya ga ya kawo masa haka kamar yana so ya kashe shi, ya ɗauki nan ne sai ya kama nushi. To sai ya cire mai ido. To saboda haka ai ba da Allah ya sanar da shi mala'ikan mutuwa ne, ai ba zai masa haka ba. Ko ba haka ba?
نعم، فدافعه عن نفسه.
Sai ya kare kansa.
نعم، مدافعة أدت إلى ذهاب عين تلك الصورة.
Har wato garin kare kai har ya zama kuma sai ya zama ya yi ma wanda ya gani bai san cewa mala'ika ba ne ɓanna, ya cire masa ido.
نعم، الذي تصور له فيها الملك.
Yawwa, surar mutumin da mala'ika ya zo masa a fuska kamar mutum, amma ba mutum ba ne, ashe mala'ika ne.
امتحانا من الله.
Wannan kuma jarabta ne daga Allah.
نعم، فلما جاءه بعد.
Ai da ya sake dawowa daga baya shi wannan mala'ikan.
وعلمه الله تعالى أنه رسوله إليه.
Ai wa a'lamahu Allah ta'ala, Allah ya gwada masa fa cewa manzo na ne na turo maka wannan mutumin da ka cire wa ido mala'ikan mutuwa ne ba.
نعم، استسلم.
An kaga bai sake dukan shi ba ko? Tunda Allah ya cece shi da ya ƙara mai.
نعم، وللمتقدمين والمتأخرين على هذا الحديث أجوبة.
A malamai wanda suka gabata kafin zuwan su malam kenan, da kuma wanda suke zamani da su malam kenan ba mu ba, sun yi maganganu da yawa akan wannan magana.
هذا أسدها عندي.
Ya ce wannan maganar cewa ko da ya dake shi bai san mala'ika ba ne, da ya san mala'ika ba zai kawo kanshi ba sai Allah ya aiko shi, ai da ba zai bashi dukan da ya mishi ba. Malam ya ce wannan amsan ya fi daidai a wurina.
نعم، وهو تاويل شيخنا إمام أبي عبد الله المازري.
Ya ce kuma shi ne abin da Imam Abu Abdullahi ma.